Manaja, a hankali, a hankali, a hankali.
A hankali, a hankali.
Ba a shiga da yawa. Wani an saba shi cikin zuwa.
Kai ne ma ka shiga tsakiyar mana, shi dai da
Ka ku sake sai an shiga cikin. Don Allah. Duka sosai.
Kuma ya faɗi kai. Kai. Wannan kuɗin shi ya faɗi.
Gane ya taka, yaron ya taka.
Wani abu ga kuɗi na. To ɗauki abu.
Kun gama na.
Fito a jaji.
Akwai aska hannun.
Amma ba shi wuka. A baka wuka ne?
Akwai aska hannun shi shi ne.
Za a ja shi.
Wanga ko ka da shi ba.
Ya riga ya sa.
Yawwa, shi ya zama. Ana iya zubo shi da shebur ne. A sa shebur sai a yi yadda zai ɗan yi saurin zuwa.
Ko da shebur a ɗebo mai sanyi sai a zuba.
Ɗan ebo da shebur sai a zuba bakin abin gaba. Bari za a yi amfani da shi.
Ba sai kun kwaɓa.
Miƙo shebur ɗin ko ɗan koma.
Hankali, bari wannan kira.
Turawa.
A ɗan rage, a ɗan ja baya don Allah.
Dan matsa.
Tura, tura.
Tsakiya zuwa kai, zuwa kai, zuwa kai. A yahe mu guda, a yahe mu guda. Guda ya hita a bar mutum biyu.
To jama'a, al'ummar duniya masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar da kuke gani, jana'iza ce ake ta marigayiya Hauwa Mai Jidda Muhammad Kwantagora, wadda Allah ya yi wa rasuwa a yammacin jiya bayan shafe tsawon lokaci tana fama da jinya, wadda ta shafe fiye da kimanin watanni 2 tana kwance ba ta da lafiya sakamakon cutar gyambon ciki, wato larura ta olsa da ya ke addabarta. To Allah da ya karɓi rayuwarta a jiya, kuma gashi nan kamar yadda kuke gani, bayan yi mata sallah a fadar mai martaba Sarkin Sudan na Kwantagora, yanzu kuma gashi an kawo ta makabarta ta unguwar Yamma da ke nan cikin garin Kwantagora ɗin, inda aka binne ta a gidanta na ƙarshe. Da fatan Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata, kuma Allah ya yafe mata dukkanin kurakuranta, kuma Allah ya ƙara wa 'yan uwa, 'ya'ya da iyaye da ma mu abokan aiki haƙurin jure wannan rashi nata.
Ina malamin da zai jagoranci addu'a?
Ga nan, bismillah.
Salati 10 ga Annabi. Fatiha ƙawa ɗaya. Ayatul Kursi ƙawa uku. Qul huwallahu da bismillah ƙawa bakwai.